Ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Wa ya ku wanda kun kai imani, kada ku ci dukiyan junannakin ku bisa kan bata ko hanyar bata, sai dai ya zamo kasuwanci ne a tsakaninku da yadda, da wanda zai ba da kaya da wanda zai ba da kuɗi, kowa yadda, na bayar da na karɓa, ni ma na yadda da aminci, idan an ci riba kai babu matsala a ciki. A cikin hadisi Annabi sallallahu yana cewa Allah jalla wa ala da ke saman ga ubangijin sarkin sarki ne, baya karɓar aiki sai dai mai aiki mai sarki. Dan ka duk abin da ya kamata musulmi ya ci ya samu ciki ko kuwa ya samu a rayuwarsa ya kamata zama halali. Kada ka ci kuɗin sata, kada ka ci arzikin darga, barna da sauran hanyoyi na darga da ake fitar arziki, duka ba hanyar musulmi ba ne. To sallan cikin hadisi yana ce mana wai duk gaba na gangan jiki da ya tsira ta hanyar haramun, wato wuta shine ya cancanci wannan fatan jikin. Don haka duk abin da muka ci haramun, Allah zai ja kunnuwanmu idan kiyama ta yi. Allah ya kiyaye mu da ku duka daga cin haramun da arzikin banza, arzikin darga, arzikin cuta. Allah ka kiyaye mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Ya umarni da kyakkyawa da hani daga aika mummuna.